Mai sauraro, Assalamu alaikum. Idan mutum ya ce ya saki matarsa saki 1000, gaskiya ne guda uku ake ɗiba a rataya masa sauran a wuta? Me matsayin ajiye kaya sai sun yi tsada a sayar? Aure na biyu kenan, kowanne sai ya ce min baya son haihuwa. Wannan masifa ce ko kuwa suna da damar yin haka? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ke amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مين غير طه نبينا محمد نبينا بنور وادينا.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, Malam zai faɗakar da mu wasu daga cikin manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi, inda a yau Malam zai yi mana bayani akan babban laifi na 51, wato cutar da waliyan Allah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Babban laifi na 51 da Al'imamu Zahabi ya kawo a cikin littafinsa Alkaba'ir shine cuta ma waliyan Allah. Wali, kamar yadda Allah ya faɗa Alƙur'ani, ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Ice ku saurara, haƙiƙa waliyan Allah babu tsoro a gare su ko ba sa baƙin ciki. Allazina amanu wa kanu yattaquna su ne waɗanda suka yi imani kuma suke jin tsoron Allah. Da haka akwai waliyan Allah, alamar gane wali shine imani da tsoron Allah. Kuma gwargwadon girman wali, gwargwadon imaninsa da tsoron Allahnsa, gwargwadon karantar wali, gwargwadon ƙarancin imaninsa da tsoron Allahnsa. Da haka wanda ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa imani, to shi ya fi kowa zama waliyin Allah. To duk wanda aka ce wannan waliyin Allah ne, ta bayyana mutum ne mai ikhlasi, mai bin sunna, kuma ya shagala da ayyukan ibada na karatun Ƙur'ani ko hadisi ko karantar da fiƙihu, ko ya shagala da ibada ko da aikin alheri, to baya halatta wani ya dinga cutar da shi domin ya shagala da aikin Allah. Wanda duk ya shagala da aikin Allah kuwa, to bai kamata wani ya cutar da shi ba ta hanyar magana ko ta hanyar cutarwa ko wanne nau'in cutarwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi cewa Allah ta'ala ya faɗa a hadisi kudisi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda duk ya gaba da waliyina, to haƙiƙa na shelanta masa yaƙi, wato tsakaninsa da Allah yaƙi ya ɓarke. Domin wanda ya zama na Allah, in ka cutar da shi, to ka cutar da Allah. Innal ladzina yu'zuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Haƙiƙa waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da abin da suka tattala ba, to haƙiƙa sun ɗauki buhutani da kuma saɓo bayyananne. Sannan kawo kissa na hadisin Sayyidina Abubakar da ya faɗi wata magana, wasu shashin sahabbai ba su ji daɗin abin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce masa, ya Ababakarin, la in aghadabtahum laqad aghadabta rabbaka. Yace ya kai Ababakar, in dai har ka fusata su, to lalle ka fusata Allah mahaliccinka. Da haka sai Abubakar ya koma da sauri ya je ya same su ya ce, na fusata ku? Suka ce a'a, baka fusata mu ba, Allah ya yafe maka. Saboda haka mutum ya kiyayi cin naman malamai da zagin bayin Allah na gargaru, domin naman waliyai da naman malamai guba ne, wanda duk ya ci to ya ci wa kansa hatsari. Mu kiyaye bakinmu daga ɓata malamai ko zagin malamai ko cin mutuncin malamai. Idan mun ga wani abu da malamai suka yi wanda ya kamata a yi musu nasiha, a yi musu nasiha ga masu rai kenan, wanda suka mutu a nema musu gafara. Wannan shine abin da ya fi daraja kuma shi ya fi tsarewa ga mutuncin addini da mutuncin malamai. Su kuma wajibi ne malamai su dinga yin abin da za su kare darajar addini kuma su dinga abin da za su kare mutuncinsu da darajarsu. Kada a samu malami na addinin Musulunci kuma yana yin abin da yake keta alfarma addinin Musulunci, domin wannan yana ba jahilai dama su ga cewa yaya ku malamai da kuke cewa mutane su yi kaza su bar kaza, ku kuma ɗin ba kwa yin abin da kuke cewa a yi, sannan ba kwa barin abin da kuke cewa a bari. Wannan sai ya zama kowa yana rena addini saboda ganin waɗanda suke wakiltarsa ma ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Sannan kuma su malamai ba fa ma'asumai ba ne, ba annabawa ba ne, suna iya yin kuskure.
Saboda haka idan malami ya yi kuskure ɗaya biyu, a yi masa uzuri kamar yadda ake wa kowa. Sai in ya zama ɗabi'arsa ce yana aikata mummunan abu, to wannan shine yake wakiltar kansa, ba annabi yake wakilta ko addinin musulunci ba, domin addinin musulunci bai yadda ka mai da wata mummunar ɗabi'a halinka ba, kuma kana wakiltar addinin musulunci, kana wakiltar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce malamai magada annabawa ne. Annabawa su bar gadon kuɗi na gwal ko zinare ko azurfa ba, sun bar gado ne na ilimi. Wanda ya riko da ilimi to ya yi riko da babban rabo. Haka Allah ba mu ilimi mai amfani ya kuma ba mu ikon aiki da shi.
Amin malam. Allah ya saka malam da alkhairi da sauran malamai, amin. Ya ba mu ikon girmama su da girmama faɗarsu domin ta amfane mu, amin. Malam, za mu fara shirin da tambayar da ke cewa assalamu alaikum. Malam, yaya ake gane bambanci tsakanin maniyi da maziyi da kuma wadiyi? Daga Litugulli Kwajale, ƙaramar hukumar Bagwai.
Almaziyu ko abin da muke kira mazi wani ruwa ne mara kauri wanda yake tsala, yakan fita a lokacin sha'awa kamar wasa da mace ko tuna jima'i ko nufin jima'in ko kiss ko wani abu da ke sa ya fito na tunani da makamantansu. Shi baya izan juna lokacin fitowa, kuma jiki baya mutuwa bayan ƙarshen fitowarsa. Wataran ma mutum baya sanin ya fito, kuma akan same shi namiji yana da shi, mace tana da shi, sai dai mata sun fi wato mazi da yawa. Kamar da cikin Fatahil Bari juzu'i na 1 shafi na 379 da kuma Sharhun Nawawi da yawa Muslim juzu'i na 1 shafi na 599. Kuma wannan najasa ne, malamai sun yi ittifaki akan cewa mazi najasa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a wanke gaba in ya fito, kuma a wanke inda ya taba, kamar yadda ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da mazi, ya ce ya wanke gabansa ya yi alwala. Shi kuma wadi ruwa ne shi kuma fari mai kauri, yana fita bayan an gama bawali. Shi ma najasa ne da haɗuwan kan malamai, saboda asar da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa da mani da wadi da mazi, shi mani shine wanda ake yin wanka in ya fita, shi kuwa wadi da mazi ka wanke gabanka sannan kai alwala yadda kake yin alwalar sallah. Mani ko dama an riga an san shi, shine mai kauri wanda yake fitowa lokacin babbar sha'awa, wanda yake tunkuɗa juna, kuma in ya fita jiki yakan mutu.
Masha Allah. Idan mutum ya ce ya saki matarsa saki 1000, gaskiya ne cewa guda uku ake ɗiba, ragowar kuma a rataya masa a wuta? Daga Suleiman Bauchi.
To saki dan a yi shi daidai, abu ƙa'ida wajen yin sa, Allah ya saukar da sura sukutum a cikin Alƙur'ani, ya kira ta suratul ɗalaƙi. Wato sura mai bayani akan ƙa'idodi da dokoki da sharuɗa da yadda ya kamata a yi saki. Malamai sun kalli wannan sura da abin da ta ƙunsa, suka ce saki a musulunci ya kasu kashi 10. Akwai saki guda biyu da ake kira sakin sunna, akwai saki guda huɗu da ake kira sakin bid'a, akwai kuma saki guda huɗu da malamai ba su ɗora sunna a jikinsa ko bid'a ba. Idan mutum yana so ya saki matarsa, kuma saki ya dace da ƙa'ida, ko bayan duka ya tabbatar cewa sakin shi ya fi alheri, ita ma ta yadda a sake ta shi ya fi alheri, wato sun yi riga sun ittifaƙi akan cewa zaman su ba shi da alheri su ci gaba, sun riga sun yanke rabuwa ya fi, ko shi ya yanke cewa rabuwa ya fi, to sai ya bari sai ta yi jinin al'ada, jinin ya ɗauke, bai sadu da ita ba, sai ya mata saki guda ɗaya tak. Sannan wannan saki guda ɗaya in ya yi mata shi, za ta zauna a ɗakinta, a nan za ta yi idda, ya ci gaba da ciyar da ita da shayar da ita da tufatar da ita da kayan kwalliya da kayan tsafta da iliminta da maganinta da komai yana nan, saduwa ne kaɗai babu. Idan mai yin idda da watanni ce, ta yi idda da watanni wata 3. Idan mai yin idda ce da ciki, zuwa lokacin da ta haihu. Sannan ya kawo wani abu kuma bayan ta gama idda ya bata, wanda ake kiransa mutu'atul ɗalaƙi, shi ma an so wannan saboda a sauƙaƙa mata zafin rabuwa, kuma ɗan bata abin da za ta kwashe kaya ko kuma abin da za ta ɗan ja jari kafin Allah ya fito mata da wani mijin don kar ta tozarta. Na biyu, idan mace tana da ciki, cikin ya bayyana mai ciki ce, mutum yana so ya sake ta, to in ya sake ta a nan ɗakinsa za ta zauna.
Har sai lokacin da ta haihu tukunna zai ci gaba da ɗaukan nauyinta har ta haihu. In ta haihu kuma za su yarjejeniya su yi jinga akan za ta shayar da ɗansa wata 20 ne ko wata 24 ko zuwa lokacin da zai wadata da nono. A yi lissafi duk wata nawa zai bata, ya ta bata har zuwa lokacin da za ta yaye shi. Idan ta yaye shi kuma ita ya zama za ta riƙe shi, to sai kuma a zo a yi kuɗin tarbiyya da hadana da za ta yi na reno, ya zama da tufafinsa da abincinsa da suturarsa da maganinsa da ilimi da makaranta da yunifom da littafi da magani da komai, a rubuta wa uba ya dinga bata har zuwa lokacin da za ta gama renon yaro. To wannan shine saki na sunna. Saki guda huɗu kuwa, mutum ya ce na sake ki saki uku, wannan bid'a ne kuma ya saba Alkur'ani, kuma wanda ya haka ya yi laifi a wannan saki da yi. Saki mai laifi na biyu shine mutum ya saki mace bayan ta yi jini ya sadu da ita kuma ya ce ya sake ta. Wannan shi ma saki ne na bid'a. Saki na uku, tana tsakar jinin al'ada mutum ya ce ya sake ta, shi ma ya saba Alkur'ani. Saki na huɗu, ta haihu tana jinin biki, mutum ya sake ta a cikin jinin biki ɗin nan daidai yake da sake ta tana jinin al'ada. Sau da haka a waɗannan halaye guda huɗu, sakin mace saki uku a kalma ɗaya, da sakin mace tana jinin al'ada, da sakinta tana jinin haihuwa, da sakinta bayan ta yi jini ta yi tsarki a sadu da ita kuma a sake ta, waɗannan duka ya saɓa wa Alkur'ani da Allah ta'ala ce: ya ayyuhan nabiyyu iza tallaqatumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ya kai wannan annabi, in za ku saki mata. Kaga an buɗe surar da annabi kuma sai aka dawo kanmu, iza tallaqatum, ba ce iza tallaqata ba, iza tallaqatumun nisaa, idan za ku saki mata, fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su a lokacin da suke fuskantar iddarsu. Wato lokacin da za ta iya fuskantar idda shine lokacin da tana cikin tsarki ba a sadu da ita ba. Kaga da ta yi jini uku shikenan ta san ta gama idda. To sannan kuma tana da ciki, ta san da ta haihu ta gama idda. Kaga a nan guda biyun ba matsala. Amma lokacin da tana cikin jini aka sake ta, to an tsawaita mata lokaci, domin wannan jinin da take yi aka sake ta ba za ta lissafa shi cikin jina ne guda uku da za ta yi idda da su ba. Kaga yanzu sai ta yi huɗu kenan. Ga wannan yawwa, ga hadda wannan ya zama huɗu kenan. To an tsawaita mata lokacin idda. Haka nan kuma wacce take jinin biki aka sake ta, kaga ita ma wannan jinin bikin ba da shi za ta yi idda ba. Kaga wata in ka saki mace mai shayarwa sai ta shekara 2 bata sami jini ya zo ba, har sai ta gama shayarwa. To sai kaga ya tsawaita mata idda, akalla sai ta shekara 2 bata ga jini ba, saboda wata in tana shayarwa ba ta jini. Sai kuma fa ta gama wannan shayarwa kuma ta zo fa ta yi jini uku. Kaga ya kai ta wajen shekara 2.5 ko shekara 3 tana yin idda. Kaga ya zalunce ta da ya jefa ta cikin wannan doguwar idda, wanda kuma da ba don haka ba da za ta iya gama iddata da wuri ta samu wani mijinta ya aure. To shi yasa shari'a dan ka a zalunci mace a ƙara mata lokacin da bai kamata ba, aka ce ka lura da yanayi da lokaci da ya kamata in za a yi saki a yi saki. Raka wanda ya ce, amsa kenan, wanda ya ce ya saki matarsa saki 1000, kaga wannan ya yi wasa da Alkur'ani. Kamar yadda an taɓa samun wani ya yi haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ya yi wasa da Alkur'ani, ya yi izgili da Alkur'ani, bai ma san abin da yake yi ba. So da haka ya kamata a karantar da shi ya je istighfari ya tuba. Wasu malamai sun ce ɗaya za a ɗauka a cikin wannan don ɗaya shari'a ta sani. Wasu kuma suka ce a'a, tun da ya yi ce 1000 sai a ɗau uku, tun da uku shine ƙarshe wanda shari'a ta bashi damar ya ɗaya ya biye uku. To tun da ya ce 1000 to sai a ɗau uku, wannan kuma ragowa sai ya je wa Allah bayanin inda ya samo su. Amma ba wai rataya masa su za a yi ranar alkiyama ba. Ya dai yi saɓan Allah, ya kamata ya istighfari, ya kamata ya tuba. Amma abin da malamai suka ce ko a ɗauki ɗaya, wasu malaman suka ce a ɗau ɗaya tun da shi ne ya kamata ya zama saki. Wasu suka ce a ɗauki uku, wato a ɗaukan masa uku, ya aikata bid'a kenan kuma aurensa ya saku. Domin sakin nan da muka yi bayani guda huɗu na bid'a waɗanda aka saba Allah wajen yin su, akwai malamai mafi yawa sun tafi akan cewa duk da bid'an ne kuma sakin yayi. Wato da wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, da wanda ya sake ta tana jinin al'ada, da wanda ya sake ta tana jinin haihuwa, Da wanda ya sake ta bayan ta yi tsarki ya sadu da ita ya sake ta, duk wanda suka yi haka sun saɓawa Allah. Amma wasu malamai sun ce sakin yayi, wasu malamai kuma sun ce a'a, sai a dawo da matarsa kuma a yi masa wa'azi kada ya ƙara yin haka. Saboda shi Abdullahi ɗan Umar da ya je ya saki matarsa tana jinin al'ada, an ce an umarce shi ya dawo da ita. To da aka ce ya dawo da ita, ana nufin sakin yayi ko ya dawo da ita sakin bai yi ba? To ruwayoyin da aka samu masu tarin yawa daga shi Abdullahi ɗan Abbas, wata ruwayan ya ce wannan sakin da ya mata tana al'ada ya yi, wata ruwayan ya ce wannan sakin da ya mata tana al'ada bai yi ba. Saboda samun wannan maganganun guda biyu akan yiwuwar sakin ko afkar da sakin da aka yi shi cikin jinin al'ada da wanda kuma suke cewa bai afku cikin al'ada ba, shi ya jawo tattaunawa mai tsawo. Amma ƙaulin da ya fi rinjaye akan wannan matsala shine in mutum ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada, saki yayi amma ya saba wa Allah. Inda ragowar igiya sai a tilasta masa ya dawo da ita. In ba ragowar igiya shikenan sai ta je ta gama iddata, an ta samu miji ta aure.
Na'am. Malam, meye matsayin ajiye kaya har sai sun yi tsada sannan a fito da su a sayarwa bayan Allah? Daga Abdullahi Abbas Gwarzo.
Abin da ake kira kenan ihtikari, wato ka saye kaya a hannun jama'a na masarufi da na abinci, sai ya yi tsada, farashi ya hau gauran zabi, to sai ka kuma fito da shi ka siyan musu don kai arziki. To wannan ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muhtakir khati, wato wanda yake ɓoye abinci sai ya yi tsada ya fito da shi, ya tafka babban kuskure. Kuskuren da ya tafka shine ba dai arziki yake so da kuɗi ba, kuma ya yi matsawa jama'a, ya kuma siye abincin hannun jama'a sai da ya tsada ya fito da shi, to in Allah ya ga dama sai ya kisa wa dukiya albarka kuma ya kasa cin moriyan dukiyar. Amma malamai suka ce a hali uku babu ihtikari. Hali na farko, inda kai ka noma abincin, ka je ka sai katuwar gona, kai noma mai yawa, sai ka zuba abinka a sito baka siyar ba. To ba za a ce ka ihtikari ba tunda kayanka ne. Ba za kuma a ce tilas ka sai da kayanka a lokacin da kai ba ka so ka siyar ba. Ba a maka tilas ka sai da kayanka, sai in jama'a sun shiga bala'in yunwa, kai kuma ka ɓoye kaya ka ƙi siyarwa, to sai a tilasta maka ka siyar dan a ceto masu jin yunwa. Kamar yadda aka ce wai mai magani ne suke gaba da wani mara lafiya. To sai mara lafiya ya zo ya ce a siyar ma da magani, ce an ƙi a siyar ma. To malamai suka ce dole ne a siyar ma ɗin ko da shi mai maganin ya ƙi, domin ceto lafiyar wancan. Za a iya masa tilas a sayi maganin nasa ko baya so, domin a ceto rayuwar wancan. To haka nan mutum yana da abinci ya ce ba zai siyar ba, kuma aka ga shi kaɗai ne mai abincin, jama'a za ta halaka, za a iya tilasta mata a siyar, a bashi kuɗin, kuma farashin da ake da shi a lokacin za a bashi, sannan a ceto rayukan jama'a. To na biyu kuma, inda ka yo oda daga ƙasar waje ka zo ka aje a sitanka baka siyar ba, to shi ma a nan malamai sun ce tun da kai kai oda ba a hannun jama'a ka siye ba, wannan shi ma bai shiga cikin ihtikari ba. Sannan na uku suka ce inda abin ba abinci ne kai tsaye ba, wato ba abin da rayuwar mutane take da alaka da shi ba ne, za a iya jigata in babu shi ba, dan ka siya ka aje zuwa lokacin da zai daraja, babu komai. Amma abinci da mahaɗin abinci, misali a ce shinkafa, gero, dawa, masara, wanda dai jama'a suke ci yau da gobe, da an fita dai an ce abinci shi ake zuwa a siyo. To sai da jama'a suka noma, sai ka zo ka siye shi a hannunsu. Dama abin da ke sa kaya ya tashi in babu shi. To da ka siye na hannun jama'a ko na hannun garin gaba ɗaya ko na gonakin ko na ƙauyukan, ka zo ka ajiye, za a zo kasuwa ana neman sa ya ƙaranci. Tunda ya ƙaranci sai a ce farashi ya tashi. To in farashi ya tashi sai kai kuma ka ji cewa yaya an ƙara takura, eh, abin ya ƙara sama, ya ƙara sama, ya ƙara sama, sai ya je lokacin da kake ga jama'a sun sha wuya, sun jigata, ko nawa aka ce su siya za su siya don su ceci rayuwarsu. Sai ka fito da shi ka siyar musu. To a wannan lokacin mutum ya yi ihtikarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi wannan ihtikari ya tafka babban kuskure. To malamai kuma suka ce yanzu ihtikari ma ya wuce kayan abinci. Akwai ihtikari na magani, akwai ihtikari na man fetur, kamar yadda zaka ga tunda shi ma yana da alaka da rayuwar mutane. Akwai ihtikari na sauran bukatu na abubuwan rayuwa, duk abin da jama'a suke rayuwa a kansa ko sai da shi ake rayuwa, ka zo ka wato mai da shi black market, ka wato ka juya shi, ka sa ya tsada, ka fito da shi ta bayan fage kake siyarwa da tsada, to.
To duk wannan zai shiga ƙarƙashin ihtikarin da addinin Musulunci ya hana.
Na'am. Sai tambaya ta gaba, mai ita ta ce aure na biyu kenan malam, kowanne sai ce min baya son haihuwa. Ta ce to wannan masifa ce ko kuwa suna da damar su yi haka?
To ita haihuwa, idan namiji ya ce baya son mace ta haihu, sai a tambaye shi dalili. Kamar yadda ita ma mace in ta ce ba ta so ta haihu, sai a tambaye ta dalili. Idan dalilin su ya dace da shari'a ko da wata larura, domin asali haihuwa ake so, daga cikin riba aure akwai haihuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku auri wacce take son ku ko mai haihuwa, domin zan yi alfahari da takama da yawan ku ranar alkiyama. To kaga daga cikin makasudin aure ma akwai haihuwa. To in mutum ya ce baya son haihuwa, sai a tambaye shi me dalilin da ya sa ba ka so ka haihu. Idan an ji aƙida ce irin ta zamanin jahiliya, masu cewa ‘ya'ya suna kawo talauci ko ‘ya'ya suna kawo wahala, kamar da Allah ta'ala faɗa wala taqtulu auladakum min imlaq ko wala taqtulu auladakum khashyata imlaq a wata ayan. Kada ku kashe ‘ya'yanku dan talauci da kuke ciki ko dan tsoron talaucin da kuke tsammanin zuwansa. Wannan aƙidar ba a yarda da ita a Musulunci ba. Amma idan wata larura ce ta sa ba sa son ki haihu wacce ta shafi rayuwarki, za ki jigata ko za ki sha wahala, ko kuma shi in ya haihu akwai larurar da za ta fuskance shi, an tabbatar da wannan larura ce ta tabbas, to ana iya yin wannan. Kamar yadda a cikin Adabuz Zifaf Sheikh Albani ya kawo cewa azalo ba a yi wa ‘ya'ya mata asali sai dai bayi. Amma idan mutum zai wa matarsa azalo don kar ta ɗau ciki saboda wani dalili, in ita ta amince shi ma ya amince, kowanne ya amince, babu wata cutuwa, to suna iya yin azalo ɗin zuwa wani lokaci. Amma a ce a ɗauki haihuwa gaba ɗaya babu ita, wannan baya daga cikin wato makasudi na aure da kuma manufa ta addinin Musulunci wanda yake so a samu al'umma mai yawa, mai ilimi, mai tarbiyya. In ka ji ana gudun ɗan adam in yayi yawa, to ba shi da ilimi ne, ba shi da tarbiyya, ba shi da sana'a. Dan ɗan adam da ba shi da ilimi, ba shi da tarbiyya, ba shi da sana'a, to shi kansa matsala ne akan kansa, balle kuma a cikin al'umma. Da haka muna son al'umma mai yawa fa, amma mai nagarta, ba ma son yuyuyu. Dan suna cewa da haihuwar yuyuyu ƙara a baka ɗa ɗaya kwakwara. Ma'ana ɗan da ba shi da ilimi, ba shi da tarbiyya, ba a koya masa sana'a ba, shi kansa ba zai iya riƙe kansa ba balle ya taimaka wani. To daga nan ne za ga mutum ‘ya'ya ga su nan barkatai, amma ba ilimi, ba tarbiyya, ba sana'a, sai ‘yan ƙwaya, sai shaye-shaye, sai mafaɗata. To kaga irin wannan bai kamata a ce irinsu aka tara a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Masu imani, masu son Allah da manzansa, masu ilimi, masu tarbiyya, masu sana'a, masu aikin yi, irinsu ya kamata a ce sun yi yawa a cikin al'umma. Saboda haka dole sai mun ji dalilin da yasa ba sa son ki haihu. In mun ji dalili ne wanda ya dace da shari'a, to sai mu ce to ba su da laifi. In ko ba haka ba, to ya kamata a ce su baki dama ki haihu yadda kowace mace take haihuwa a duniya, ta ga abin da ta haifa ta yi murna, ke ma ki haifa abin da za ki haifa ki kula da shi ki murna.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Masu sauraro, ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin kenan. Tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya samu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai kuma lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuma a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da duk masu yin hidima domin ganin shirin ya kammala, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.